Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanku da wannan lokaci. Fatan kowa ya kasance cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda za ku ji wata gagarumar lacca daga matasan Tijjaniya, musamman Sheikh Abdul Fatai da kuma Sheikh Nasiru Ado Musa, inda suka ƙara wa ɗaliban Dr. Jaki ilimi wajen musanta irin zarge-zarge da zage-zagen da yake ma Tijjanawa. To, kamar dai yadda za ku ji cewar waɗannan matasa sun yi namijin ƙoƙari wajen bayyana gaskiya da inda take, kuma a bawa mai gaskiya gaskiya. Fatan za ku yi sauraro lafiya.
Wai mutum ya zo, an sani cewa wai yana magana ne fa na waliyai. Inyasi bayi da halin ya cece ka, Tijjani bayi da halin ya cece ka. Kai, ko manzan Allah din ma ba ma neman taimakon sa, ƙarshen ta kenan. Abin da ya faɗa kenan ba. Sannan ba za ku hankalta ba, ba za ku hankalta ba, ku san bai yi daidai ba. Wayannan mutanen mun yadda yan dariƙa ne, yan Tijjaniya, amma sun zo mun haɗa kai da su mun yi maganin wanda ya taɓa janabin manzan Allah. Sannan kuma ku zo wai dan dai usu a kaka zaliman aw mazluman, dan uwan mu yayi laifi, yayi ba daidai ba, yayi su'ul adab ma annabi sallallahu alaihi wasallam fil hadith ma'ahu. Yanzu tsakani da Allah in tambaye ku, idan yau manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai taso gashi a gabanka, ka zo gaban manzan Allah ka ce masa ai ko manzan Allah din ma ba ma neman taimakonka. A gaban manzan Allah za ka faɗi wannan? Sahabbai za su barka ka gaya manzan Allah wannan, duk da cewa baya wannan abin haƙƙin Allah ne, ka yi ladabi ga manzan Allah. Ta ya za mu zama to ba mu san abin da muke yi ba ne? Yara kawai su shiga Facebook marasa kunya, ba su karanci aƙidar ba, ba su san ma ina ta sa gaba ba, kawai dan an taɓa malamin su. Ka gaya manzon Allah wannan magana kuma ya tsaya a yi shiru ana lallaba ka. Bayan wayancan mutanen tare da su muka haɗa ƙarfi, muka haɗa ƙarfe, muka ci mutunci, muka danne wanda ya taɓa janabin manzon Allah. Sannan an yi magana kawai kuna ta surutu, ku za ku gaya mana aƙida ne? Me ma kuka sani aƙida ta ƙarya ma da kuke yi, wanda yawa yawan kuma ba ku yarda da Allah ɗin ba 100%. Saboda haka muna nan akan bakanmu. Malam Idris Dutsen Tanshi, abin da yake kai na cewa Allah ake neman taimako, shi ake neman taimako, ba a neman taimakon wani ko waye, mun yarda da wannan. Amma Malam Idris bai yi ladabi ba ga janabin manzon Allah, bai yi daidai ba, kuma muna nan akan bakanmu, kuma ya daina. Idan bai daina ba, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu gaya mishi, za mu ɗauki matakan da za mu bi. Don shi Malam Idris an sani, an san alaƙarsa da duk masu da'awa na sunna. Ai duk masu da'awa na sunna sun san irin alaƙarsa da shi. Amma kuma lokacin da muka yi ba daidai ba, kawai dan ta'assubanci sai ba za mu faɗa daidai ba. Aƙidarsa daidai ne, muna tare da shi, amma irin wannan lafazin da yake amfani da shi ba daidai ba ne. Domin wallahi idan ya ci gaba da rashin ladabi din, ayyukansa ne za su rushe gaba ki da. Ku duba fa, sauti sauti ne aka ce in ka ɗaga a saman manzon Allah, aikinka zai lalace, zai rushe. Amma an zo an ɗauki inda ya daidai din ana ta yaba, nan kuma wanda ya taɓargaza ce babba ba, taɓargaza ce.
To albishirinku, police commissioner da ya yi haka sunansa Hamza ɗan Sokoto ne, ya mutu. Ku samu shi a lissafi. Sarkin Baucin da ya saka cewan amun haka ya mutu. Malamin malamansa da ya dinga hura abun ya mutu. Limamin sai da ya dinga hura abun ya mutu. Prosecutor na case ɗin ya mutu, shine ɗan Ladi Ilela. Kun san haka? Sannan IPO na case ɗin ya mutu. Ɗan sandan ma da ya zo ya buge ni, na yi raka ɗaya ce sallan ta ƙare, ɗan Jahun ne, ya mutu. Haka ne? To ina tabbatar muku a yanzu duk waɗanda suka yi case ɗin nan sun koma wurin Allah, sun tabbatar da ake su, ba ɗaya da yake raye, ni ne nake raye. A waɗanda aka ɗebo ma muƙabala za a gidan sarki, majalarsu sun mutu. Akwai Ibrahim Sallama ya mutu. Akwai limamin Bauchi Malam Inuwa Jahun ya mutu. Akwai Sallama wane ne, Baba Ma'aji ya mutu.
Haka ne, Hadi ya mutu, kaninsa ya mutu, ko gane ba ne? Ina yi mu daga cikin malaman da suka halarci wannan, waɗansu ma ni na manta da sunansu, duk sun mutu. Ado Musa waliyin kuka, mai karaman kuka, ya mutu. Ajiyan Bauchi da ya tashi ya je har kotu ya ce wai idan an bani na yi juma'a na kunyata masarantar Bauchi, shi ma ya mutu. Galadiman Bauchi a gabana yake cewa a bewa Balantu guri dai kure ne, shi ma ya mutu.
Subhanallah. To yanzu kai ma ka mutu.
Mun ji na uku. Ba zo zama ba.
Kafin da yake kirgowa wane ya mutu ne ya mutu. Yanzu sarki zaki shi ma yanzu shi ma ya mutu.
Na'am.
Sarki, duk wanda ya bibiye ni zai yadda da maganar da na faɗa na cewa Malam Idris bai taɓa, Idris Abdulaziz bai taɓa tsammanin cewa zai mutu ba. Domin da ya mutu ba zai na dariya motan gawa ba. Ka duba yadda yake kidayewa, wane ya mutu, albishirinku ya ce, albishirinku, ku sa min alissafi. Albishir fa, wai yana albishir da mutuwan wane ya mutu, wane ya mutu. Yanzu shi a tunaninsa duk laifin da mutum zai wa Allah, kawai wai ajiyan Bauchi cewa yayi ku saka wane ina ga zai kure shi, kawai wannan laifin ajiye ne da ya mutu. Sarkin Bauchi laifinsa shine ya nemi mutumin da ya zo da munanan kalamai, ya zo da halatta alwala da Coca-Cola, maganan shiga masallaci, abubuwa dai fikihu ne wanda ma gabaki ɗaya aka yi ijma'i tsakanin malaman izala da dariƙa da shauransu akan wannan. Kawai dan sarki ya nemi istibsari, shi ma wannan ya mutu. Sajan ɗin ɗan sanda ne, iya abin da ya kama shi, shi ma ya mutu. Wani ya mutu, kuma yana cewa a saka masa a lissafi. Kuma abin da zai baka mamaki a ƙasar ɗin, sai yake magana wa gwamnan Bauchi, shi ma to ya duba Masar ɗin wa'innan, shi ma nan zai tafi. Sakon shi ne yana gaya wa gwamna, wani ya mutu, wani ya mutu, kai ma tun da ka taɓa ni zaka mutu.
Za ka mutu kenan.
Da a ce yana da hankali, lauka na zalibin, da a ce mai hankali ne, da ya san cewa Allah bai shirya mutuwa don cutar da wani ko amfanar da wani ba. Duk girman bawa, komin girmansa zai mutu, domin mafi girma a wajen Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma manzon Allah sallama, Allah da kansa ya ɗauki ransa. Ashe mutuwa ba kaskanci ba ne, mutuwa ba abin alfahari ba ne ga duk wanda yake da hankali. Mutuwa ba kaskanci ba ne, ba abin alfahari ba ne. A'a, mutuwa aya ne daga cikin ayan Allah, kuma motan kowa ne. Kuma duk fajircin mutum da shakawarsa da annamimancinsa da rashin kunyansa da cin zarafin al'umma da yake yi, haka ba zai sa ya dawwama a duniya ba. Da zai dawwama da Fir'auna bai mutu ba, da Fir'auna bai mutu ba, amma Fir'auna ya mutu. Shi yasa akwai ɗaya daga cikin kasida na ɗaya daga cikin ahalin gidan manzon Allah, ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, bayan sayyidina Anas ibn Malik yana zuwa yana faɗi, sai tuna Fatima tana cewa yanzu har zuciyanku ya muku daɗi ku ebi turbaya ku zuba akan yanda manzon Allah yake da sunan cewa an bisne shi. To ɗaya sai ta yi cara da waƙa tana faɗin cewa fidan li rasulillahi ummi wa walidi wa ammi wa aba'i wa nafsi wa maliya, walau kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Tace da a ce duniya dan darajan wani takan sa wannan din ya dawwama a duniya dan na da daraja, da annabi dai dawwama har ranar tashin kiyama, mu ma da yanzu mun zo mun samu manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walakinnaha tafna wa yafna na'imuha wa tafqa al-ma'asi wa dhunub kama hiya. Sai dai duniya takan kare, takan lalace kamar yanda take lalace wannan, haka komai na take lalacewa. Zunubi ne dai in ka tara zai dawwama kuma za a dinga samun shi. Abin da zai baka mamaki, irin wayannan kidaye da Malam Idris yake yi, da tun lokacin na da hankali, ranar da ji wane ya mutu, wane ya mutu, ba zai fito yana murna har yana albishir, yana albishir, yana cewa Allah ya ji ai wane ya mutu ku lissafa mun, wane ya mutu ku lissafa mun. Wai yana nuna musu shi karamarsa karamar mutuwa ce, shi mai karamar mutuwa ne.
Duk wanda ya taba shi sai ya mutu. Kuma a cikin manyan da suka taba shi, Alƙali Sallama ya taba shi ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya bar duniya, ya bar Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab yayi da'awan annabta, amma haka bai sa ya mutu kafin manzon Allah ba. Annabi sallama ya bar shi a duniya tukunna, bayan shi manzon Allah sallama tukunna Musailama ya rasu, Musailama ya mutu kai. Amma manzon Allah sallama yayi wafati, Musailama nana a doron duniya. Babu ruwan Allah da wannan. Dama mutuwa kan ai wajibi ne. Allah ya gaya mana alqur'ani: qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, wannan mutuwan dai da kuke lissafawa, wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, kai baraka mutu ba ne? Innal mauta allazi tafirruna minhu, mutuwan nan da kuke gudu, fa innahu mulaqikum, duk inda kuka je kuka shiga zai zo ya riske ku. Summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Daga nan ne kuma bayan kun mutu din za a maido ku zuwa ga masanin gaibu shine Allah, wanda kuma shine masanin abin da ke bayyana shine Allah. Sannan kuma zai muku hukunci daidai da abin da kuka aikata. Malam Idris Abdulaziz tabbas bai yi tsammanin cewa zai mutu ba. Wallahi da ya yi tsammanin zai mutu, da ba zai na kama sunan nakin wa'innan bayan Allah yana murna da mutuwarsu har yana albishir ba. Yana daga cikin abin da yake faruwa a yau, kaga wani yana murna da mutuwan shi Idris. Duk wanda kaga yayi murna da mutuwan Idris Abdulaziz, kar ka yi mamaki sarki zaki, kar ka yi mamaki. Mu ba ma daga cikin masu murna da mutuwarsa, sai da mun san cewa za mu mutu. Kuma abubuwan da muke gaya masa zuwa yanzu tun kafin faduwar rana ran da ya mutu ya gansu. Ya gane a lahira ba maceci sai Annabi Muhammadu. Ya gane cewa babu mai taimako sai manzon Allah. Matakin farko da mutum zai fara tinkara shine Annabi Muhammadu. To ya je wajen da kuma babu komai, babu kowa, ba aikin komai, ba falalan kowa, duk rahaman da Allah zai yi tsilin allura sai in ta fito daga wajen manzon Allah. Wa anta babullahi ayyum ra'in wafahu min ghayrika la yadkhul. Ya je wajen da zai gane cewa in yana tsammani wa iyayensa alkhairi, to ga wanda shi shine alkhairin baki ɗaya ne Muhammadu, iyayensa su ne iyayen alkhairi. Shi kuma a nan ya rayu ne yana faɗa da su. Ya je wajen da ake hukunci na daidai. Idan a nan duniya ana kama mutum a sake shi, to ya je wajen da in an riƙe ka da hukunci, to sai in har wanda suka yi maka sun yafe. Shi kuma yana nan ya tafi da kayayyakin mutane da yawa a kansa. Shi yasa ni bana zargin duk wanda yake murna domin ya yi irin yadda ya yi, amma da so samu da mutum bai yi haka ba. Domin Allah ya gaya mana wa in aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum bi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Allah ya gaya mana wani ayan wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daikin mimma yamkurun. Ubangiji ya ce mana cewa wa in aqabtum, idan mutum yi muku abu na ukuba, na rashin mutunci, irin yanda yake rashin mutunci, duk wanda ya ja mutu ya hau minbari yayi tsalle tsalle a kansa da sunan khutba, ya ce to fa aqibu bimisli ma uqibtum bi, kuma ku yi irin yanda ya muku nan ku yi. Ɗaya daga cikin bayan Allah, ɗaya daga cikin ƴaƴan manyan malamanmu, a Sheikh Dr. Khalil Marigayi, Sheikh Khalil na Kano, wanda ya bar duniya lokacin da ya bar Dr. Yusuf Ali, afwan, Dr. Yusuf Ali, ɗansa ya rubuta ya ce wallahi ba zan ce Allah ya ji kan wannan mutumin ba yanda ya cutar da ni akan rasuwar mahaifina. Wasu ka ce a ai da bai kamata ya faɗa ba. Nace kamar yaya? Duk wanda kaga bai yi baƙin ciki da abin da wannan mutumin yake yi ba, yana cin mutuncin iyayen annabi, to bai ci mutuncin iyayensa ba ne ba. Ayan alqur'ani karara Allah ya halatta, wa in aqabtum fa'aqibu misli ma uqibtum bihi. Idan mutum yayi muku sharri, ya muku kazafi, ya muku rashin mutunci irin yanda yake yin nan, idan bayan ya mutu kai ma kai baka da laifi, amma ka haƙura kai irin yanda muka yi. Wala in sabartum, idan kuka yi haƙuri, lawa khairul lisabirin, ladan haƙurin yana nan a wajen Allah. Shi yasa ranar da aka sanar da ni cewa ya mutu, abin da na fara hawa na rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ka ji kan dukkanin masoyin Annabi Muhammadu. Dan da aka ce min Idris Abdulaziz ya mutu, abin da na fara faɗa ki.
Amma shai ka san wannan,
Allah ka ji kan masoyin manzon Allah.
Ka san wannan da kai ya ba wa mutane zuwa mamaki, saboda a akasarin haka lokacin da mahaifinka ya rasu, shi ya fito yi hutuba ne ya faɗa ya faɗa munanan magana, har da wasu 'yan izala da suka maka ta'aziyya, ina gani ya zazzage su. To amma shi kai masa addu'a, to kaga wannan da kai ya ba wa mutane mamaki sosai a haka, kuma ya bi ma'ana mun ji daɗin ma haka ma da ka zo ka rubuta inna lillahi da kai baka yi abin da
Wannan ai sarki zaki, na gaya maka. Na gaya maka sarki zaki, mutuwarsa ya sa na riski abu guda uku, na gaya maka, wanda duka wannan abubuwan sun ban tsoro. Abu na farko, na ce maka ɗan adam ne. Wata rana an ce manzo Allah sallama zai za a wuce da mushen jaki ne, ina tunani au kama kana fi nas fil hadis, a hadisin bai zo mini ba, amma sai aka ga ma'aiki sallama ya ji a ba Yahudi ne, gawan ba Yahudi za a wuce da shi. Sai aka ga manzo Allah sallama ya nuna alamun mutuwa. Sahabban sai suka ce, ya Rasulullahi, inna ha yahudiyya, wannan fa gawan ba Yahudi ne. Manzo Allah ya ce, inna han nafs, ai ko ba Yahudi ne, rai ne, ma'ana rai ne, dole zaka ji makomar rai ne, ai duka rai rai ne. To wannan na ji kaduwa na cewa mutum ya mutu. Idan mutum ya mutu, dai tunatar da kai naka mutuwar, domin shi mutuwa wa'azi ne. Na biyu, na gaya maka cewa irin munanan ayyukan da yake kai, na farko jayayya da kadarin manzan Allah. Wannan mutumin ya cutar da duk masoyin manzan Allah, kalmominsa duk masoyin annabi in ya ji sai hankalinsa ya tashi, domin ya kai ga yana faɗa da bakinsa da harafi, yana cewa dan mun ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan yana tafiya girgije yana masa inuwa. Ƙarar ya fito ya kama sunan annabi, ya ce ba wani nan wani girgije yana masa inuwa, ya ce yana fita da gudu rana na dukan shi.
Haka ne.
Ka duba wannan abu, in baka manta ba mun mai martani a wannan shafin.
A sosai, ai shi
akan cewa kawai an ce girgije yana bin manzon Allah, ya ce san bai yadda ba, ƙarya ne.
karatun da kai nan Kai karatun cikin karatun Annabin mu daban yake, she ya muna raddi.
Ni ne karatu. Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarya ne.
Ya mana raddi.
Eh, ya muna raddi, gaskiya na tuna da wannan. Na'am.
Wai akan mance girgije yana bin manzon Allah na masa inuwa.
Na'am.
Yace ƙarya ne. Yace bayan mutumin da yana fita da gudu rana na dukan shi yana neman inuwa yana ɓuya. Muka zo muka ebo hadisai muka karanto, ya sake komawa ya ƙaryata hadisin. Muka kuma koma muka ɗauko a hatta Albani Bature, Albani na Albaniya, ba Albani na Najeriya ba, Albani Bature ya zo ya yi littafi guda yana raddi, yana tabbatar da cewa wannan hadisin sahihi ne. Daga nan ne bai sake yin magana ba, saboda ya tabbatar da wannan hadisin sahihin hadisi ne. Idan baka manta ba, mun yi magana akan raudan manzon Allah a karatun da muke na annabinmu daban yake, muka karanto cewa dukkanin doron duniya gabaki ɗaya, sai a cikin magana na yanayi mubalaga, kuma haka abin yake. Na ce ko al'arshi ne bata kai raudan manzon Allah tsarki ba, bata kai kabarin Annabi Muhammad tsarki ba.
Eh, shi ne kira ya ce wai mushrikai, ai wani yaro zai ce wai ya sunan shi nan a raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tawassuli da shi ne ya muna raddi, shi ma na tuna da haka, ya muna raddi ya ce wai muna sa jayi suna Kamar ya ce wai raudan ya fi masa ɗakin Ka'aba ne ko menene, ina ga na ɗan shafa haka.
sai yawa. Shi ai abin da ya zo ya ce wai tambayan da ya yi, wai tun da na ce raudan annabi ya fi al'arshi, wai duk Qur'ani na aka kawo raudan manzo Allah, duk Qur'ani aka masa inda aka kawo raudan annabi
sallallahu alaihi wasallam. Na tuna da haka.
Al'arshi kuma sai karanta, ai Allah ya faɗa wasu a kursiyyu samawati wal ard, ai Allah yana magana akan al'arshi, zul arshil majid, Allah ya ce kaza wa kana arshuhu alal ma, ya kawo aya irin wannan, wai ai shi gashi nan. Sai gashi mun je mun ɗauko al-imam ɗaya daga cikin malamansu.
Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da kansa ya raƙaito daga Ibn Aqil, yana tabbatar da cewa duk duniya babu waje mai tsarki kamar raudan manzon Allah, hatta al'arshi wala samawati sab wala al'aradin, duk abin da ka sani bai kai raudan Annabi Muhammad ba.
Sallallahu sallallahu
Kai da ya tashi ma sai ya raba raudan da kabarin Annabi, sai ya ce ayin an ce rauda ana nufin wannan ma baina min baiti wa minbari raudatun min riyadil janna ne.
sallallahu.
Kai ka duba mutumin, ba fa magana muke fa akan wani makiyinsa ba fa, muna magana ne fa akan Annabi Muhammadu. Amma sabida zuciyarsa ta sa masa ganin duk abu na martaban Annabi ba zai yadda ba. Buɗan bakinsa yake cewa
Sannan da wannan magana da kai cewa annabi haske ne, gidansa haske ne, ya kai gidansa ba a sa fitila, shi ma ya muna wannan raddin ma.
na'am,
Ya muna wannan raddin.
Ya yi mana karatun fa binta yake sarki zaki, kafa da kafa yake bin karatun da muke akan annabinmu daban yake, shi bai yadda daban ba ne.
Ya muna wannan raddin. Na'am.
Shi ka duba abin da yake faɗi a wajen, wai sai yake cewa ai raudatun min riyadil janna ba kabarin annabi a ciki, kawai tsakanin mimbarin annabi ne da kofan shigansa masallaci, nan ne raudatun min riyadil janna. Wannan abin ya sa ni kuma na ƙara ganin girman annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Raudatun min riyadil janna, ni ma yana yadda da haka, domin mun zo mun ce ai kabarin ma'aiki dausayin aljanna ne, sai ce a'a ai tsakanin mimbarin manzon Allah ne da gidan annabi, ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil janna, ba a kawo kabarin ba. Da na koma sai na sake fahimta, ashe ai wannan raudatun min riyadil janna wai ina irin in shugaban kasa ya zo ana shimfiɗa masa kafin ɗin da ya sauka ya shiga ɗaki ko ya shiga ofis. To Allah ya yi wa ma'aiki shimfiɗan kafet ɗinsa ne da gidan aljanna, amma matsayinsa nan kuma maƙadu sirkin ne inda malikin muqtadir, nan ya fi ƙarfin raudatun min riyadil janna. Domin an ce maka annabi a wajen, ana maganan girman aljanna, ana maganan girman annabi a wannan wajen, amma haka ya karyata.
Sallallahu alaihi.
Mun zo mun yi magana akan batun abin da ya shafi manzan Allah haske ne, haka nan ma ya fito ya rurruguje.
Na'am.
Wato abin da yasa na gaya maka wannan yana ci abin da yasa na damu da mutuwarsa. Duk wanda ya mutu da wa'innan halin, a ce annabi kaza ne, ce a'a, ka ce Allah ya girmama annabi kaza, ce a'a. In yana magana akan manzon Allah, yiwa na magana akan wani makiyinsa, kuma sai ya mutu akan wannan, har ta kai ga jafa'in tasa sarki zaki yana iya buɗan baki ya ce shi baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganan muninta ya kai baya son taimakon annabi Muhammadu. Wannan maganan muninta sarki zaki ya kai ka kalli manzon Allah ka ce baka neman taimakonsa, ba fa ya neman taimakon annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarrara haka yake gaya mana. Mutumin da ya rayu a irin wayannan ɗabi'an, dole in ya mutu sarki zaki zaka kaɗu, domin mummunan ƙarshe ne wannan. Manzo Allah ya gaya mana cewa mutum biyu ne suke mutuwa, akwai almustarihu, akwai almustarahu minhu. Manzo Allah ya ce mutane idan suka mutu, akwai wanda da ya mutu ya huta ne, domin duniya wahala ne. Manzo Allah ya ce akwai wanda shi kuma idan ya mutu an huta da shi ne, domin cutar da al'umma yake yi.
Allah sa mu muka huta.
Za mu zo mu duba shin wannan mutumin, na'am, shin wannan mutumin amfanar da al'umma yake ko cutar da su?
Na ce Allah ya sa Allah. Na'am.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Za mu zo mu duba shin shi amfanarwa yake ko cutarwa yake.
Na'am.
Amma abin da zai nuna maka sarki,
Na'am.
a mutuwan yan maulidi, idan za mu duba irin wannan ɗabi'an nasa, lokacin da aka je aka harba bom a garin Tudun Biri ga wanda suke maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka duba irin kalaman da yake faɗi, wanda har ta kai ta sa masu irin ɗabi'unsa suka dinga faɗin irin wannan maganan, suna nan da yawa suke magana.
Eh. Na'am. Eh, gashi nan.
Akwai wanda ya ce na'am, bismillah,
Haramun ne ka ba su ruwan sha, haramun ne ka ba su abinci, haramun ne ka je ka kalle su ma. In ba ka ba duk musibar ta same su za ta same ka. Ka je jirgin sama ya zo maka ruwan bama bamai. Eh, a'a. Yusibukum ma asabahum, wala duk musibar take samu yan maulidin kaje ta same ka. Haka ba ruwanka da su, yan bidi'a ne. Su je su yi tsiyarsu, ba ruwanka.
Allah mu ya canja mana da bidi'a ga sunna. Sunna ma wajiba, sallan idi ta karama da ta babba ba mai ja, duk duniya ana yi. Manzo Allah ya yi ya karantar, akwai Qur'ani da hadisi. In an gama azumi a fita ranar 1 ga watan Shawwal a tafi ana ambaton Allah, ana zikiri har liman ya zo.
Assalamu alaikum Sheikh.
Haramun ne ka ba su ruwan sha, haramun ne ka ba su abinci, haramun ne ka je ka kalle su ma.
Wa alaikum salam sarki.
In ba ka ba duk musibar ta same su za ta same ka. Ka je jirgin sama ya zo maka ruwan bama bamai. Eh, a'a, yusibukum ma asabahum, wala duk musibar take.
Na'am. Eh, Sheikh mun ji.
To wannan
Sheikh, ka sa mute. A wurin ka na mute. Aha.
Na'am, rasuwan 'yan maulidin Tudun Biri.
Eh. Eh.
Abin da yake faɗi cewa bai halatta ma a musu addu'a ba. Bai halatta ba. Yana mamakin 'yan izala, ma'ana wanda suke da'awan ahlus sunna da suka fito suka nuna sympathy, suka nuna tausayi, wai mamaki yake yi, shin sun manta wa'innan 'yan bid'a ne? Yana tunatar da su alamun cewa ba su nufi Allah ba ne. Duk wanda ya ce wa ɗan maulidi Allah ya ji kansa, to yayi abun kunya. Ya ce hasali ma murna ya kamata a yi, murna ya kamata a yi. Shi yasa ina yin mamaki almajiransa a yau da masu neman bashi kariya a yau, wai in sun ga wasu wanda suke nuna su ma sun ji ba daɗi ko kuma sun masa irin wasiyar da ya yi, sai kaga suna magana suna cewa ai bai kamata ba, ai ya mutu, amma sun gagara masa nasiha a wannan lokacin. A wannan lokacin suna tare da shi, abin da ya daidai ne. Yanzu shi kuma ya samu irin aikinsa yake shukan irinsa. Dama kama tazra tahsud, yanda ka shuka haka zaka girba. Ya shuka nuna wa mutane kada Allah ya ji kan wasu, shi kuma yau wasu sun zo suna masa, wai kuma hankalinka yana tashi wai an yi wa malamin addini. Kai na wai ga ma malamin addini ne, mutum ne ordinary a gari, ya ga dama ya abin da yayi, yau wasu su ma suka karama abin da ya musu. Wannan kar kai mamaki. Yau da ya mutu yana addu'a wa bayin Allah, sai wasu suka zo suna masa wannan abin, zaka iya cewa to me ya laifinsa, me ya laifinsa? Wai shin a izala shi kadai ne ya fara mutuwa? Ba shi kadai ne ya fara mutuwa ba. Kafin shi Malam Ja'far ya mutu, ba wani malamin ɗariƙa da ya mummuna addu'a Malam Ja'far.
Ba
Hatta Maulan Mushak Dahiru Usman Bauchi.
hatta ba Sheikh Dahiru Bauchi ya je ya yi karatu, wa'azi a wurin ko?
Ya je shi ya ce Allah ya ba ku haƙuri.
Na'am.
Ya je musu addu'a Allah ya ba su haƙuri. Maulan mu Khalifa Isaac Rabiu Usman Bauchi, Isaac Rabiu Kano, ya je shi ya yi musu addu'a ya ce Allah ya ba ku haƙuri.
Eh. Na'am.
Daga Zaria, daga Kano, ina da ina, khalifofi da sun jajje musu, kuma sun musu addu'an Allah ya ba da haƙuri. Ba komai ya kawo haka ba. Shi Malam Jafar ya yi maganganu da yawa akan yan ɗarika, amma bai yi irin wannan duk wanda ya mutu sai ya yi launching, ya yi biki, ya yi murna ba, bai yi irin wannan ba. Wannan yasa ake kyakkyawan zaton cewa aƙidarsa kawai yake yaɗawa, amma bai shiga cikin mutuncin farman mutane ba. Amma mutumin da yanzu ka danna ga bidiyonsa na biyu, wanda yana magana ne fa akan mutuwa fa da ake yi a Palestine, bama bamai ya faɗi a Palestine, an mutu, an jiga ta, an lalace, amma ya zo yana magana lokacin duk musulmin duniya sun yi ijma'i, hatta manya-manyan gaggan wahabiyawan Saudi Arabia suna nuna zafi da bakin cikin an kashe uwansu Larabawa, amma ya fito ya ce wannan yan shi'a ne. Sai da ya dara malamai gida biyu a Najeriya.
Wanda ka turo
Shine na biyu,
wanne kenan? Na biyu na ga ba hoto kai fa.
shine number 2.